Biyo bayan har-haren da aka yi akan rayuwar shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, hankalin shugabannin nahiyar Afirka, musamman shugabannin Afirka ta Yamma, ya karkata kan ƙasar Burkina Faso da kuma hare-haren da ake kaiwa shugabanta. Kaftin Ibrahim Traore, ɗan shekara 35, ya karɓi shugabancin ƙasar Burkina Faso a shekarar 2022 ta hanyar juyin mulki, inda ya kasance shugaba mafi ƙarancin shekaru a yammacin Afirka. Sai dai babban abin tambaya kuma abin da ya shige mutane duhu shine, menene ya jawo ake kai hare-hare akan rayuwar Ibrahim Traore, kuma wane ne yake kai wa'annan hare-haren? Amsa ga wannan tambaya, kamar yadda masana tarihi suka bayyana, yana da alaƙa da taron da aka yi a ƙasar Germany a shekarar 1884 zuwa 1885, inda ƙasashen Turai kamar Jamus, Birtaniya, Faransa da sauransu suka yi taro wurin raba nahiyar Afirka a tsakaninsu, wanda kuma ya yi sanadiyyar mulkin mallakar nahiyar Afirka har tsawon shekaru da dama. Daga shekarar 1940 zuwa shekarar 1970, ƙasashen Afirka sun yaƙin neman 'yanci daga gurin Turawan mulkin mallaka. Daga ciki har da ƙasar Nigeria, inda ta samu 'yancinta a shekarar 1960. Sai da duk da samun 'yancin kai, ƙasashen Turawa ba su bar ƙasashen Afirka sun ci gaba da mulkar kansu ba 100%, inda kuma duk shugaban da ya yi yunƙurin yanke alaƙa da ƙasashen Turawa yake rasa ransa. Daga cikin shugabannin Afirka da suka rasa rayukansu a dalilin yaƙar Turawan yammacin duniya akwai Thomas Sankara, shugaba a ƙasar Burkina Faso, Muammar Gaddafi, shugaba a Libya, Murtala Ramat Muhammad, shugaba a ƙasar Nigeria, da sauransu. Masana tarihi sun bayyana cewa duk shugaban da ya hau mulki a nahiyar Afirka ya kuma yi yunƙurin saɓani da Turawan yammacin duniya, kamar yadda Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, yake yunƙurin yanke alaƙa da Turawan, musamman ƙasar Faransa, ta hanyar daina amfani da yaren ƙasar da kuma kuɗinsu, wato sefa. Wannan yunkuri na Ibrahim Traore shine ya jawo ake kai hare-hare akan rayuwarsa. Masu kallon mu, ku biyo mu a Express Television Network domin jin cikakken tarihi da bayani akan siyasa ta Afirka.